Masu kallon, barkamu dawo daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Malam, idan masu kallo suna bibiyan shirin a ga mu je hutun rabin lokaci, malam, muna magana ne har yau akan bambancewa tsakanin maza da mata ko kuma maza da maza wajen kwanciya da sauransu. Malam, haka fara bayani akan cewa ya kamata iyaye maza su ja 'ya'yansu maza saboda su koyi ɗabi'an maza, iyaye mata su ja 'ya'yansu mata saboda su koyi ɗabi'an mata. Kawo misalai yadda sahabban manzon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda suke zuwa da yara majalisi, a majalisin manzon Allah, kuma ba majalisin da ya kai majalisinsa girma. Kuma malam ka ishara cewa iyaye ya kamata su koyi wannan. Malam, abin da muke magana akai shine, malam, tambayoyi da yara suke ma iyaye, musamman tambayoyi suka shafi abin da shafi alaƙar namiji da mace da sauransu. Iyayen za su yi tambaya, wani lokaci a ba su ansa daidai, wani lokaci a musu ƙarya, wani lokaci wasu iyayen masu ɗan dabara haka su ɗan ba su wani ansa wanda daga baya yaron ya girma zai gane cewa ga abin da ake nufi, kamar ɗan kinaya kenan sauransu. Malam, iyaye suna cikin ƙalubale ƙwarai a cikin wannan, sai su rasa me za su yi, ƙaryan za su musu ko kuma a'a za a faɗa musu gaskiya ne ko kuma a'a a ce wannan za a kwaɓe su ne. Malam, me ya kamata iyaye su yi mu'amala da irin waɗannan tambayoyi?
To, wannan yana cikin dama wasu matsaloli da muke son mu tattauna guda 33 waɗanda ake fuskanta a lokacin da yaro yake ƙarami.
Na'am.
Yaro mai surutu, yaro mai faɗa, yaro mai girman kai, yaro mai kishi, yaro mai shiru-shiru, yaro mai ƙin karatu, mai ƙin ji, mai sauransu, mai zage-zage, mai faɗa, mai kaza-kaza, duk waɗannan ɗabi'o'i ne da ake samun yara suna da shi.
Subhanallah. Na'am.
To, daga cikin wannan ɗabi'a akwai yaro mai surutu da yaro mai tambaye-tambaye.
Na'am.
Shi ma yakan sike iyayen sai ka ji ana cewa rufe min baki. In na ƙara jin ka yi magana sai na ƙona maka harshen nan.
Ya, subhanallah.
Saboda wani yaron yana da ƙwaƙwalwarsa ta zo da faɗi da tambayoyi iri-iri, yana son wanda zai ba shi amsa akan waɗannan tambayoyi. Kuma wasu tambayoyin za ka ji akwai shirme a ciki, wasu za ka ga masu amfani ne, wasu kuma za ka ga lokacin da za a ba shi amsan bai yi ba.
Na'am.
To, sai mutum ya kasa tambayoyin kashi-kashi. Wannan ne yasa malamai suke ganin a tarbiyya bil ƙissa yake da tasiri. Domin ƙissar da zaka dinga ba yaro ita za ta sa ya dinga yin tambaya akan abin da ka ɗora shi ya tambaya.
Ok, kai ka sa za a yi tambayan kenan.
Kai yauwa, kai ka sa yadda za a yi tambayar.
Na'am, na'am.
So sai ya zama tambaya ana maka ita ne akan abin da kake so, ba akan abin da shi yaron yake so ba.
Na'am.
To, sannan kuma waɗannan tambayoyi da yara suke suna da muhimmanci, domin yakan nuna maka irin yanayin hazaƙar yaro da fasaharsa da fahimtarsa, da kuma cewa dama haka ɗan adam Allah ya halicce shi, cewa shi mutum ne mai son ya ga sabon abu kuma ya tambayi mai amfaninsa.
Da fahimtar shi, na'am. Na'am.
To, idan Allah ya sa aka samu yaro mai irin wannan, to tambayoyin za a duba sai a ga akan me yake tambaya.
Na'am.
Idan akan abubuwa ne da ya shafi imani da tauhidi da addini, to kaga wannan babu dalilin da zai sa ba za a ba shi amsa ba. Za a ba shi amsa. Wani gurin da aka ga mai nauyi ne kamar wajen jinsi, sai a yi masa kinaya.
Na'am.
Sai a yi masa kinaya. Kamar wani yaro da aka ce ya tambayi babansa, ya ce baba, ya ce eh, ya ce ina son auri babarka.
Wayyo.
Sai yaro ya ce to me yasa kake so ka auri babata?
Da ji.
Sai ce ai kai ma na ka auri babata. Ce gaskiya ne na auri babarka. Amma ni ba za ka auri babata ba, na auri babata. Shi kaga abin da ya faɗo masa, tunda babansa ya auri babarsa, shi ma yana so ya auri babar baban.
Gaskiya. Eh.
To kaga wannan da sauransu.
Na'am.
Wani yaron zaka ji ya ce maka wai ina Allah yake? Ko ya Allah yake?
Subhanallah.
To ka gani sai ka san dabarar da zaka yi ka bashi amsa wacce take daidai kwakwalwarsa, daidai abin da zai iya ɗauka.
Na'am. Na'am.
Wani ko zaka ga duk tambayoyi ne na addini, ko abin da ya ga an yi a waje ko an yi a masallaci ko an faɗi wata magana mai nauyi, ya tambaye ka me fassara wani ko me ma'anarsa. Idan abu ne da ba shi da nauyi sai ka ga, in mai nauyi ne sai ka yi masa wata dabara, ka yi masa wato wata kinaya wanda abin kake nufi ko da ya girma zai gane wannan abin ake nufi, amma ba fito masa da shi yadda zai, ko kai masa wani abu ka ɗauki hankalinsa da wata tambayar, ko kai masa usulubul Hakim.
Na'am. Da kyau. Na'am. Na'am.
Usulubul Hakim shine mutum ya tambayi wani abu amma ba shi ya fi muhimmanci ba, sai a musanya masa amsar da wani abin da ya fi wannan muhimmanci.
Na'am, na'am.
To kaga wannan a cikin balaga sun yarda cewa idan mutum ya tambaya kaga to ai wannan tambaya ina bashi amsa ma ba muhimmanci gare ta ba, to sai in juya masa da wata amsa mai muhimmanci da tafi wannan tambayar da ya yi.
Gaskiya ne.
To kaga waɗannan suna cikin abin da in aka ba yaro mai yawan tambayoyi abin da ya kamata ya yi.
Mm.
Sannan wani zaka ji kuma tambayoyin nasa na shirme ne. To wannan sai kuma ka dinga saita tambayoyin.
Na'am.
Yana tambayoyi na shirme, sai ka dinga shi kuma ƙoƙarin kai ma yi masa tambayoyi waɗanda za su Zai kasa ba da amsa, ka ce to da ka ba da amsa wannan, ni ma da na baka amsa wannan.
Da baka sana shi kenan.
Kaga tunda baka san wannan ba, wannan ma bai kamata ka san shi ba yanzu, sai nan gaba kai ma za ka sani.
Gaskiya ne.
To irin waɗannan buɗe dai hira da tattaunawa tsakaninmu da yara yana cin abin da yasa za mu iya canza ma yara tunani, kuma za mu iya sanin ƙwaƙwalwarsu me take cewa, kuma za mu iya sanin me suke tunani.
Na'am. Eh. Mm. Mm. Mm.
Idan muka ga abin da yake akwai kuskure a ciki, sai mu saita tunaninsu kafin su wuce wannan marhala.
Nan ne za mu iya sanin ma cewa ƙila akwai wani abu da yake faruwa da su daga waje, wani magana da aka faɗa musu ko wani ƙoƙari da wani yake domin ya.
Yauwa, daga waje ko a cikin gida, yauwa, ko wani abu da suka ji akan hanya ko wani abu.
Na'am.
Kuma an ce ma abin da ake so ga uba in ya dawo bayan ya ci abinci, ya yi sallah, ya waye, ya yara sun zo, in ya zo sai ya ce to ina so in baku labari mai daɗi, amma kafin na baku labarin, kowa ya tunano yau tun daga safe da kuka tafi makaranta zuwa yau, me ka gani wanda ya baka dariya ko ya baka haushi ko ya baka mamaki.
Mm. Mm.
Ta yiwu ya ce baba me mamaki, sai kai masa bayani.
Eh. Na'am.
Ko ya ce meye mai ban dariya, zai baka labari. To sai ka ji ya ce tunano dai ko a makaranta ko a hanya ko a kaza ko kaza.
Eh.
Ya je na yauwa tunano, ka san ka ban labari mai daɗi, ni ma zan baka mai daɗi.
Eh, ya zama ka.
To ka buɗe masa ƙofa, abin da ya gani a hanya ko a makaranta wanda ya tasiri a ransa har ya riƙe shi a matsayin ƙissa ko labari ko yake ganin koyi zai yi da shi, to in ya fito da abin, kai kuma aiki ya same ka, sai ka ƙoƙari ka gyara.
Ya manta. Mm.
Kamar sai ya ce ai yau ni abin da ya bani abin nan, akwai wani yaro da ya ɗauki fensir ɗin wani ya ɓoye a gaban idona aka ya ce to kai ka san an ɗauki fensir ɗin, to kai a gurinka yanzu me hukuncin wanda ya ɗauki fensir ɗin wani ba tare da wancan ya sani ba?
Eh. Na'am.
Ya ce a ɓarawo ne, to ɓarawo ya dace, to me yasa kai baka yi mar nasiha ba, ka ce ya mayar ba, ko ka je ka gaya malam ba, kai haka ai kaza kaza kaza.
Subhanallah. Mm.
To kaga ka gano abin nan ɗinsa. Ko kuma akwai wani yaro da ya zo mana da cikin jakarsa ya buɗe, sai muka ga ₦100, sai ya ce mu je mu samo canji, ya je sai mana biskit. ₦100 kuɗin makarantarsa ne ko ɗaukowa ya a gida. To kaga ta nan za ka iya sanin wani abin da ma za ka taimaka makaranta ta gano wani abu a ɓoye, ga abin da ake a ɓoye waɗanda su malamai ba sani ba.
Sai ga abin da ake yi, na'am. Ba sani. Mm.
Ko kuma a'a, wani yaro ya ɗauko wani abu kaza, ko ya ɗauki wani abu, ko ya aikata wani abu wanda daga ji ka san akwai kuskure a ciki ko zai shafi tarbiyya, kaga an baka dama na ka faɗakar da makaranta cewa a dinga kula da yara ɓangare kaza ɓangare kaza.
Gyara. Na'am.
To rashin yin hira da yaran nan sai su tara abubuwa. Kuma yanzu da yara ba su iya ɓoye laifi ba, amma yanzu yaro sai ya shiru yana aikata wani abu wala baka sani ba, ya daɗe har ya zame man ciki. Ya shiru, sun iya ɓoye abu, su ja bakinsu su shiru, amma suna yin wani.
Eh. Tambaye su ma su nuna cewa ba san labarin ba.
Eh, to waɗannan duk za ka iya binciko yaro, ko kuma kai ka jefa masa wani abin da ya san kamar ka san wani abu.
Subhanallah.
Ce a ai ni da abin da kuka yi fa na sani, kawai faɗa ne ba zan ba, so nake ku faɗan akwai kuskure in gyara muku.
Mm. Eh.
To sai ka ga yana ta ƙoƙarin jin tsoro, sai ga ya faɗa.
Mm. Na'am, to malam, a wani lokaci za ka ga yara akwai kalmomin da suke faɗa. Za ka ga yaro ya faɗi kalma bai san ma'anarta ba. Ƙila ko ya saci ji ne misali, ƙila wasu manya suna magana kalman ta fito ya ji, ko ƙila yana a cikin abubuwan da ake kallo misali ya saurara ya ji sauransu, ko kuma ya ji a makaranta ko ya ji kawai ana faɗa. To shi zai zo yana maimaita ta a matsayin sabon kalma da ta shigo cikin ƙamus ɗin shi amma bai san ma'anarta ba. Malam, ya kamata mu'amala da shi a nuna mishi cewa wannan kalman ma'anarta kaza, kar ka dinga faɗa, ko kuma a'a a kwaɓe shi ya daina faɗa, ko kuma a'a ya za ko kuma a bar shi tunda bai san ma'anarta ba.
Shi yaro idan ka ce ya daina abu ba tare da ka ba shi hujjar rashin denawan ba, sai ya kasa fahimtar me kake nufi.
Mm. Mm.
Tunda shi a gurinsa ba yana yin abu ne a matsayin laifi ba, bai ma san laifin ba tukunna.
Mm. Na'am.
Kai ne babba wanda ka san wannan kalmar ba mai kyau ba ce, wannan mai kyau ce.
Na'am.
To kai ne ka san muninta, so kaga ba za ka masa hukunci da cewa ya faɗi wani abu mummuna ba.
Ƙwarai da gaske.
Sai dai kawai kana jin kada ya tashi da wannan mummuna abar wadda za ta iya zame masa illa.
Mm.
To sai ka duba irin kalar yaronka, idan misali ya ɗan yi wayo wanda za ku iya tattauna da shi ne, ka fahimtar da shi illar kalmar ko muninta.
Na'am.
Kuma muna so ko da yaushe idan ana haɗa yara da addini da al'ada mai kyau. Wani abin a ce wannan abin Allah baya so, kai wannan abin bai dace ba, wannan abin a musulunci in ka yi shi Allah zai baka lada, in kai wannan akwai alhaki. Ya dinga jin ya saba da Allah, ya saba da cewa Allah mai ƙauna ne, Wannan Allah zai ƙaunace ka in ka bashi.
Mm. Na'am.
Me ko a ce zai maka azaba? Ce wannan Allah zai so ka in ka bashi, wannan kuma kai shi Allah zai so ka.
Na'am, na'am. Da kyau. Na'am.
Ya dinga sanin san Allah, kai ka san Allah fa shi ya halicce ka, kana son ka saba masa? A kana son. Amma kullum Allah zai ƙona ka, Allah zai to wannan abubuwan sai ya zama yaro ya tashi wato duk harkar Allah baya son ta, saboda ya ga Allah kamar kullum shi ba mai tausayi ba ne, mai azaba ne, mai halakarwa ne, mai kaza ne.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
To kuma iyaye su suke ɗora yaro akan wannan.
Masha Allah.
Kullum sai a ta nuna masa janibin azaba, azaba, azaba ɗin, ba nuna janibin soyayya da ƙauna da girmamawa da tausayi na Allah da yafiya da jin ƙai da sauransu. To sannan kuma a bashi dama ya ba da uzuri akan abin da ya yi.
Mm. Na'am.
Idan ya fara wayo yaro ya kaza, ka ce to yanzu idan wani ya faɗa kalmar ka ce to je ka bashi haƙuri ka nemi iyafe maka.
Da kyau.
Ko kuma wannan kalmar ka alƙawari ba za ka sake faɗar ta ba saboda ka gane yanzu ba mai kyau ba ce. Kuma in ka ga wani ma yana faɗa kai masa nasiha saboda muninta da sauransu. Kuma ko ka ji wani yana faɗa wanda ba iyaye ni ban ji ba baka bata ji ba, to ka sanar da mu cewa wani fa yana faɗa irin kalmar nan bayan an masa wa'azi. To wannan zai za ka taimaka mana kai ma wajen mu ga cewa mun raba wannan da gida.
Na'am. Na'am.
Wannan dai bakin da ba ma so mu buɗe mai magana kawai sai da aka yi ma yaro zunguri, ka aka yi masa mari ko aka yi masa du'a ce rufe mana baki yi shiru. To fa shirin nan da ya fa na baki ne amma zuciyarsa ba ta yi shiru ba.
Subhanallah.
Har yanzu zuciyarsa tana fasan ta san me yasa mutane ba sa son a faɗi wannan kalmar, ko me yasa ba sa son a yi wannan aikin, me yasa wannan aiki idan na ake ce min na shiru.
To.
So tambayoyin sai su koma su zauna masa a rai ya riƙe su, da ya fita waje to a nan zai je nemo amsa su.
Bari ma wayyo, wayyo.
So idan iyaye suka yadda suka haƙura cewa irin yanayin 'ya'yan da Allah ya ba su masu surutu ne, wani kuma sai ya ƙi magana. Allah ya baka ɗa baya son magana, ayi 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 ko hira sai ya ƙi.
Subhanallah.
Wani ka gan shi da bala'in fushi kullum a turɓune yake da fuska, ba dariya a rasa dalili kawai, shi kuma haka yake.
Ba dalili, a rasa dalili. Subhanallah. Na'am.
To wani ka ga fitsarin kwance, wani za mu tattauna waɗannan matsalolin sun kai 33 waɗanda yara suke fama da su suna ƙanana, da kuma kowanne taujihi da aka yi. Wani sai an haɗa da zuwa asibiti, wani sai kuma an haɗa da wasu magunguna, wasu kuma sai an haɗa da dabaru da canza usulubin yaro da canza rayuwarsa da canza yanayinsa da kuma wato abin nan.
Subhanallah. Na'am.
To su mata abin da ake so in sun jawo 'ya'ya mata a jiki, to su dinga nuna musu irin canje-canjen da za su samu a rayuwarsu, musamman suka fara wayo.
Mm. Na'am. Na'am.
Farko dai a dinga bata kissan mata na ƙwarai, na na Aisha, na na Khadija, na na Sauda.
Na'am. Na'am.
Wato uwa dole ta zama tana karanta tafai, ko da da Hausa ne ko na Turanci ne ko na Larabci ne, wanda yake ɗauke da kissoshi na mata.
Eh. Na'am.
Akwai su da yawa an wallafa su, wani ya ba da kissan mata 100 da suka shahara a musulunci. Ta ji tana sha'awar, sai a ce to yanzu cikin matan nan da muka faɗa wacce ce ta baki sha'awar da kike son ki koyi da ita?
Na'am.
Ko ƙagaggun labarai ne waɗanda za su nuna ne wani darasi da ke ciki.
Na'am.
Ai za ka ga da iyaye sukan yi wa yara tatsuniya, amma sai ka ga mafi yawa tatsuniyan jarumta an fi yi wa maza.
Eh.
Kaga Iliya ɗan mai ƙarfi, yaro zai ta khayali yana tunanin to wannan ya za a yi shi ya zama irin waɗannan.
Gashi na'am. Ya zama na'am.
To haka nan kai kuma in ka jawo shi kai ta bashi tarihin su Abubakar, su Umar, su Usman, su Ali, su Khalid bin Walid, su waye, da irin waɗanda suka ba da dukiyarsu da lokacinsu, da wanda suka yi karatu, da wanda suka shahara a ilimi.
Na'am.
Yaro ya ji yana sha'awar ya zama wani abu. Kuma daga nan ne ake sa ma yaro tunanin ina son in zama malami ko ɗan kasuwa ko wani hamshakin ma'aikaci ko kaza ko kaza.
Mm. Na'am.
Kaga ka fara jin tunaninsa.
Mm.
In ka ji ya ɗau hanya mai kyau ka ce to wanda yake son ya zama irin wannan yana buƙata na farko ya rage wasa, ya dage, ya dinga zuwa makaranta akan lokaci, ya dinga bin iyayensa suna masa addu'a, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza.
Na'am. Mm.
Kana nuna masa hanyar da zai bi ya zama abin da yake so ya zama cikin sauƙi. Kuma sai ka ga yaro ba duka, ba zagi, ba hantara, amma kuma yana yin abin da kake so saboda ka cusa masa manufar ya kai ga haka, wani buri ne da zai cika a rayuwarsa.
Mm.
Kuma ka ba shi labarin waɗanda suka yi nasara a irin wannan hanyar tasa da kuma waɗanda suka yi najahi akan abin da yake so ya zama, su sun zaman kuma ga irin gudunmawar da suke bawa a ilimi ko a addini ko a rayuwa ko a zamantakewa.
Mm.
To wannan tarbiyya bilƙissa ɗin nan yana da tasiri ƙwarai akan yara.
Mm.
Kuma hiwar ɗin nan, tattaunawa, ka ji abin da ke damun yara da kuma abubuwan da suke yi wanda ko akwai kuskure ko akwai daidai a gyara musu, wannan yana yi musu tasiri kuma yana amfanar su wajen abin da ya shafi zamantakewa.
Mm.
To kaga dai abin da muke nufi shine ‘ya'yanmu maza su tashi a maza, ‘ya'yanmu mata su tashi da a mata.
Na'am. Mata. Mm.
Waɗannan su san ɗabi'an mata, mace ba a son ta zamo ba ta da kamun kai, ba a son ta zamo ba ta da kunya, Ba a son ta zama mai roƙo ko mai kwaɗayi ko mai shiga kango ko a ɗora mata talla. Duk wani ɗabi'a da zai wargaza mata, ko aikenta kanti ta yi siyayya, ko a dinga tura ta waje tana kai wani abu ko tana karɓowa, ko a dinga aikenta cikin maza ko shago ko gareji ko kango, ko a ɗora mata talla, ko kuma ta dinga sha'awar wani abu a waje ko kwaɗayin wani abu a waje. Duk waɗannan abubuwa ɗin uwa ce za ta tsaya ta ga ta canza wa 'ya'yanta tunani akan irin waɗannan. Haka in namiji ne, ya za a samu basira da ƙoƙari da ƙwazo da jarumta, ko faɗuwa ya ko da ya ji rauni, kada a nuna damuwa mai yawa a fili, ko da an ji damuwa a zuciya, amma a nuna masa, a ɗan wannan ya bigewa, a wannan ai ɗan kaɗan ne ma, na ɗauka ma abin nan ne, ya ce sai ka ga ya daure.
Zuciya, na'am. Babba ne. Eh.
Amma da an zo uwa da tausayi, inna lillahi, kai ka ga yaro ya fashe da kuka. To daga nan ɗan ƙanƙanin abu sai ya dinga karya masa zuciya.
Eh. Subhanallah.
Tunda so ake tashi jarumi, ya tashi mai ƙarfin hali, ya tashi mai tausayi, ya tashi mai kyauta, ya tashi mai zumunta, mai kiyaye ƙannensa da mai son zumunta.
Eh. Na'am. Mm. Mm. Mm.
To dole sai an gina waɗannan halayen. Ba karatu kaɗai ba, wani za ka ga suna ta kashe kuɗi akan 'ya'yansu su yi karatu kawai, amma ko ba tare da suna da hali mai kyau ba.
Na'am. Subhanallah, subhanallah.
To wannan hatsari ne.
To malam, saka da alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya. Masu kallon mu kuma Allah saka muku da alkhairi, za mu dakata nan sai da Allah kai mu majalisi na gaba za mu daura. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.